Ni Abdullahi nake so. Babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim.
Ita ma a haka za ka saba da nata, kuma ka tabbatar ranar Monday ta koma makaranta. Langaɓar da kai yayi ya ce, ba za a bari sai ta shekara kafin ta koma ba? Kafin nan ta haifa maka ko? Sosa kai yayi yana dariya ya ce, haba 'yar wannan yarinyar. Da kallo ta bi shi har ya fita sannan ta yi dariya. Yana gama cin abincin ya nufi ɗakin da ya san zai ganta. Tana kwance ta ƙura wa silin ido. Kalaman Abdullahi kawai take tunawa. Idan na rasa ki mutuwa zan yi, Aisha. Hannu ta sa ta share ƙwallar da ke manne a idonta. Wani hali Abdullahi yake ciki yanzu? Sai a kunnen Unaisa. Daɗa lafewa ta yi kamar mai barci. Tana jira ta ci gaba da magana aka turo ƙofar ɗakin aka shigo. Dara-daran idanuwan shi suka sauka a kan Aisha. Tana ganin shi ta
Har gabanta ya ƙarasa ya rankwafo da kanshi, yanda za ta ji shi ya ce, ba dai ke kika yi sallah a nan ba, ko kin manta ba ki yi ne? Duba sallayar ta ta ga ɗankwalinta a kai har da zobunanta. Ba sallah ne ba, kwanciya ne a wajen, na gaji ne na dawo nan. Murmushi ya ce, to taso mu tafi. Ta noƙe kafaɗa. Ka tafi zan biyo ka. Bai sake magana ba ya ɗauke ta kamar jaririya. Tana wutsul-wutsul ko kula ta bai yi ba. A falon su ya dire ta. Za ta yi magana ya ɗaura fuska ya ce, mai yasa ba ki dafa min abinci? Ko ma menene wannan shine rana ta ƙarshe da zan je wajen mahaifiyata cin abinci. Hawaye ne ya fara sauka a fuskar ta ya ce, me aka yi miki? Fashewa ta yi da kuka. Ya ce, ki yi haƙuri zan dafa da kaina. Shi kenan. Da ƙyar ya samu ta yi shiru, a ran shi ya ce akwai aiki a gabana. Ranar Monday tun asuba ta tashi. Ruwan tea kawai ta haɗa musu. Sauran ranakun dama duk shi yake dafa musu abinci. Idan ya yi kafin ya fita, sai kuma idan ya dawo ya yi na yamma. Ita ba wai tana ƙin yi saboda wani abu ba ne. Kawai idan ba ka son mutum kakan manta da duk abin da za ka yi don kyautata masa ne. Ranar nan albarkacin za ta koma makaranta ne ya sa ta dafa ruwan tea ɗin. Tun kafin ƙarfe 7 ta gama shiryawa ta yi zaman jiran shi. Dariya kawai yake yi ganin yadda ta yi kicin-kicin da fuska. Ƙarfe 8 saura suka gaida Mom sannan ya nufi makarantarsu. Motarsu yana shiga motar Abba ya kunno kai cikin makarantar. Ai kuwa bata jira mai zai ce ba ta buɗe murfin motar ta runtuma da gudu. Sadiya ce ta fara fitowa ta ji an riƙurƙume ta da ƙarfi. Hajara tana ganin ta ita ma ta rungume ta. Duk suka cika wajen da murna. Da ƙyar ta zame jikinta ta je ta faɗa jikin Abba. Sai kuma ta fashe da kuka. Shi kam ya yi farin cikin ganin ta dawo makaranta. A nan ya tabbatar Faruk ɗan alƙawari ne. Ba zai yi nadamar ba shi ɗiyarsa ba. Ɗago kanta Abba ya ce, mama na har yanzu baki daina kukan banzan nan naki ba? Kuna lafiya dai ko? Lafiya lau Abba na, ina Ammi?
Faruk ne ya ƙaraso ya rusuna ya gaida Abba, cike da farin ciki ya amsa. Su Hajara jan Aisha suka yi suka nufi kilas ɗinsu. Tun daga nesa su Fa'iza suka fara murna Aisha ta dawo. Duk rungume ta suka yi suna tambayar ta ina angon. Ita kunya ma suke ba ta wai ta yi aure. Assembly aka kaɗa ya sa duk suka rusuna suka tafi. Ta ma manta da wani Faruk da ya kawo ta. Suna komawa aji malamin Ingilish ya shiga. Awar shi 2 kafin ya fita wani ya shigo. Yana fita aka kaɗa break. Mariya ne ta yi saurin dawowa kusa da ita ta ce, sai da aka dawo hutu kawai muka ji kin yi aure. Fa'iza ta ce, wallahi kuwa ba ko ɗan gayyata. Me ya yi miki zafi kika yi aure da wuri haka? Harara ta ɗan watsa musu ta ce, kun ji, amma ba wacce ta neme ni. Sai na zo ku nuna kun fi kowa so na. Ke wallahi mun je gidanku a kai mu abbanki ya ce babu inda za mu je. Ba ki ga roƙon shi da muka yi ba ya ƙi a rako mu, Nabila ce ta faɗa. Fa'iza ta ce, abbanki akwai tsanani wallahi. Muna son ganin ki haka ya hana. Murmushi Aisha ta ce, ai dole ya hana ku. Wai kawai dan na fara soyayya da wani shi kenan ya min aure. Wai zan lalace. Dama wanda nake so ɗin ya aura min da ya fi. Dariya suka yi dukkaninsu. Nabila ta ce, wanda ya kawo ki ne mijin? Wallahi ya haɗu sosai, ina fata kin fara son shi. Wa zan so tabɗi? Ni Abdullahi nake so. Gaba ɗaya suka zuba mata ido, waye kuma Abdullahi? Tunda kin riga kin yi aurenki kawai ki kula da mijinki. Idan kika mutu da auren nan kuma da soyayyar wani ƙato Allah zai tambaye ki. Fa'iza ta ce, gane min hanya wallahi. Kuma fa idan kika ɓata masa rai mala'iku za su yi ta tsine miki. Wani suna wai AYS, ni sunan ma bai min daɗi ba. Dariya suka yi. Ita dai tana ta nazarin maganarsu.
Tun suna kushe AYS tana jin haushi har ta saki ranta tana taya su dariya. Sai da aka tashi suka haɗu da su Hajara. Kamar kada su rabu amma babu yanda suka iya. Suna gani Faruk ya zo ya ɗauke ta. Komawarta makaranta ya yi mata daɗi. Ƙawayenta kullum cikin kushe Abdullahi suke. Har ta fara jin soyayyar Faruk a ranta. Musamman da suka ga yana da kirki yana da kuɗi. Nan suka yi ta zuga ta har ta fara tunanin wani hanya za ta bi ta kyautata masa. Yau ta kama Asabar babu makaranta. Tunda ta samu ya gama jagwalgwala ta ya tafi wajen Momi ta shige kicin. Har cikin ranta take jin ta yi masa abin da zai ji daɗi. Haɗaɗɗen girki ta shirya mashi, ta yi alƙawarin yau za ta ba shi kanta. Haka ta gama shiryawa a ranta. Wanka ta tsala ta yi shigarta mai kyau. Rashin sani ya fi dare duhu. Yau ne ranar da Unaisa ta sa a ranta sai ta wargaza wannan zaman auren nasu. Da haka tana ganin ya shigo zai shiga wajen Momi ta ce, "Yaya, ina da magana." Kallonta kaɗan yayi ya ce, "Ina jin ki." Maganar tana da yawa a kan matarka ne. Da sauri ya dube ta ya ce, "Matata kuma me ta yi miki?" Murmushi ta yi ta ce, "Idan ka fito zan faɗa maka, amma kada ka ɗau maganar shirme." Bai ce komai ba ya ƙarasa ciki, cike da tunanin me za ta faɗa masa. Bai jima sosai ba ya yi wa Mom sallama ya ce zai je ya kwanta. Ɗakin Unaisa ya nufa. Tana ganin shi ta zauna, da ido kawai ya bi ta yana riƙe da ƙofa. Ba ta damu ba ta fara magana. "Kai ɗan uwana ne kuma duk abin da na san zai cutar da kai zan tare shi. Amma wannan ya fi ƙarfina. Akwai wani da matarka suke waya da shi sunan shi AYS. Kuma wallahi idan ka ji hirar babu daɗi. Dan jiya na ji ta ce za su haɗu ban samu na faɗa maka ba." Wani shaƙo ta yi. "Kina da hankali kuwa, matar tawa za ki yi wa sharri? Da wayar uban wa za su yi magana? Sai na halaka ki kafin ki san me kike faɗa." Duk da shaƙar da ta sha bakinta bai mutu ba. "Ka tambaye ta waye AYS, idan ba a wajenta ba a ina zan ji sunan? Da wayata take amfani. Idan na laɓe suna waya ni kuma sai na bi bayanta bata sani ba." Jefar da ita ya yi a wajen. Maganarta akwai ƙamshin gaskiya. Idon shi ya yi bala'in kaɗawa, ya yi wani kore-kore. Da ƙyar ya ƙarasa sashin shi. Duk ƙamshi da sanyin da yake tashi a wajen wari da zafi ya ji. Tana kallon wani shiri a StarTimes ta ji shigowar shi. Kafin ta yi wani yunƙuri sai saukar duka ta ji ta ko'ina. Tun tana karewa har ta samu ta silale ta gudu ɗaki tana haki.
Sai lokacin kuka ya zo mata. Na shiga uku, Abba ya aura min mai aljanu. Ganin ya nufo ta ya sa ta rufe ƙofar ta sa ki. Zama ta yi a wajen ta fara kuka kamar Allah ne ya aiko ta. Babu irin buga ƙofar da bai yi ba amma ta ƙi buɗewa. Cikin ƙunar rai ya bar wajen ya nufi ɗakin shi. Zama ya a bakin gado ya kama kanshi. Kishi ne ya turnuƙe shi. Sunan AYS kuwa ya nanata ya fi sau 20. Waye shi? Dabara ne ya faɗo mishi ya yi murmushi tare da miƙewa. Aisha ba ta so na har yanzu. Mene ne ba ni da shi wanda take so? Shi kaɗai yake magana har ya isa ƙofar ɗakin Unaisa. A kausashe ya kira sunanta. Sai da hanjin cikinta ya kaɗa amma ta dake ta ce, "Ni fa kaina ke ciwo, barci nake ji." Wata uwar harara ya watsa mata. Ke kina da hankali kuwa ina kiranki kina min banzar magana? Bin shi ta yi da kallo duk ya fita a hayyacin shi. Dariyar cikin zuciya ta yi. Dole na iya takuna idan ya gane ƙarya ne kashina ya bushe. Wani abu ma sai na aure ka. Yaro wannan ɗaure fuskar taka zan yi maganin shi. Tsawar da ya daka mata ne ya sa ta saita natsuwarta. Ki ba ni lambar AYS ɗin yanzu. Wani zaro ido ta yi ta ce, "Haba yaya, a kan ɗan abin da na faɗa maka shi ne har da neman lamba? Na faɗa maka ne ka ɗau mataki ba don ka yi bincike ba. Tun da ka ji na ambaci AYS kai ma ka san ba ƙarya zan yi maka ba." Sake baki ya yi yana kallon ta. Yana so ya cusa wa zuciyarsa cewa ƙarya take masa, amma ina, babu zancen ƙarya a ciki. Komawa ta yi ta kwanta ta bar shi a wajen. Kanshi ya ɗau zafi da yawa. Haushin Aisha ne duk ya cika shi. Yana so ya samu sanyi a ranshi amma ya san ba zai iya faɗa wa Momi wannan maganar ba. Duk wani hukuncin da ya yanke sai ya ga ba zai yiwu ba. Tun farko ya bari Aisha ta so shi kafin a yi aurensu amma aka ɗaura bai sani ba. A hankali hawaye ya fara wanke fuskar shi. Hukunci ɗaya ya yanke, dole zai yi nesa da ita. Ba zai bari zargi ya shiga rayuwarsa ba, amma ya san dole wata rana za ta so shi. Da wannan tunanin ya tafi masallaci. A ranar kwana Aisha ta yi ba ta rintsa ba. Duk tunaninta Faruk matsala ya samu.
Duba da ta yi yana masifar son ta, ta san ba abu ne mai yiwuwa ba ya dake ta. Da tunani kala-kala ta kwanta, ganin babu barci a idonta ya sa ta ɗauro alwala ta hau sallah, har asuba sannan ta yi karatu sosai. Ta jima tana addu'a kamar yadda ta saba. Wanka ta caɓa ta saka wani shadda shuɗi, ta yi kyau sosai, duk da ba iya ɗaure ta ba da yake shadda ne sai ta yi kyau. Cikin sanda ta fara leƙe ba ta ji motsi ba, don haka ta yi sashin Momi da gudu. A kicin ta same ta tana fere dankali, ta tsugunna ta gaishe ta, fuska a sake ta amsa ta ce, "Yau dai kin tashi da wuri, ko tare za ku fita ne? Ga shi can kwance a falo barci ya ɗauke shi." Murmushi kawai Aisha ta yi sannan ta shiga taya ta aikin. Har suka gama hankalinta na kan ta je ta duba Faruk. Bayan sun gama ta kwashe ta je ta jera komai a yanda ya kamata. Ganin Momi ta yi ɗaki ya sa ta je kusa da Faruk da sauri. Tsugunnawa ta yi a gaban shi ta zuba mishi ido. Kyakkyawa ne fari ƙal da shi. Ba ta taɓa ganin kyawun shi ba sai ranar. Lokaci guda ta ji son shi ya fara fisgarta. Ɗan murmushi ta yi ta kai hannunta kan sumar kanshi da niyyar taɓawa. Mom ce ta fito a lokacin. Tana ganin ta ta wayance ta fara buga shi, wai ya tashi ya ci abinci. Wuce su Momi ta yi tana cewa, "Idan ya fara barci baya gajiya, kuma a hakan ce min ya zai tafi gun aiki da wuri." Abin mamaki hawaye ne ta ga yana saukowa daga idanuwan shi, yana gangarowa kumatun shi. A razane ta miƙe don ita ba ta ɗauka maza suna kuka ba. Hannunta ya fizgo ya ce, "Ina za ki je?" Girgiza kai ta yi duk da idon shi a rufe yake. "Kin kasa gane menene so. Ba wanda zai so ki kamar ni, kina cuta na. Kin ɗauka asirinki a rufe yake. To ki sani na san komai Aisha. Na san wataran za ki yi nadamar saka wani a ranki ba ni ba." A kiɗime take kallon shi bakinta na ɓari ta ce, "Me na yi maka? Me ya kawo wannan maganar?" Unaisa ne ta fito tare da Momi. Dama kiranta ta je yi. Ganin hannun shi cikin na Aisha sai da ranta ya soso. Wato duk wannan sharrin da ta yi mata bai damu ba. Lalle wannan ɗan bala'i ne. Amman da ni suke zancen. Shi kam dabara ya yi ya goge hawayen fuskar shi. A ɗarare ya ci abincin. Mom tana kulawa da shi duk hankalinta ya tashi. Don sam ban gane yanayinka ba, ko akwai matsala ne? Murmushin dole ya yi ya ce, "Transfer za a min a wajen aiki shi ya sa duk na ji kewarku ta fara kama ni." Cikin kulawa ta ce, "Wane irin transfer kuma Faruk?" Shafa kanshi ya yi ya ce, "Yanzu dai ina sauri, idan na dawo sai mu yi maganar." Jiki a sanyaye ta ce, "Allah ya ba da sa'a." Unaisa har wani zufa ta fara yi. Shi kenan zai ɗau matar shi su bar garin. Kowa da tunanin da yake ran shi. Yana miƙewa Aisha ta bi bayan shi. Magana take mishi ya yi banza da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama shiri ya tafi. Zama ta yi ta yi ta rizgar kuka.